Barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi dacewa wanda za ku dinga hawa intanet, kowane irin application da ko ina kuke so ku hau, ta hanya mafi sauki. Ma'ana, abin da muke nufi a nan shine ta hanyar da idan a da za ka kashe, ma'ana duk sati za a ja ma a wayarka data kamar 3000 ko 3 gig ko 4 gig ko ma 10 gig. Insha Allah idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna ma dabarun da za ka bi ka rage wa kanka shan data baki ɗaya. Sannan kuma ka san ma wani abu ne yake ma ya fi ja ma data, domin ka ɗau mataki a kansa, ka san yadda za ka magance wannan matsala. So na gode, bari mu
data a wayar ku. So abinda za mu nuna muku abu ne mafi sauki, kuma mun kirkiri bidiyon nan ne saboda yan uwa da dama suna jin rashin jin daɗi a yadda data su take tafiya nan da nan. Yanzu yanzu mutum zai sai data ta 1000, 2000 a kuɗin Najeriya, ma'ana kuɗi mai yawa, yanzu yanzu sai ya neme ta ya rasa. Wani lokacin ma mutum ba abin da ya da waya, kawai zai ga datarsa an ce mata kare. So hanya mafi sauki da mutum zai yi shine hanya guda biyu ce. Akwai hanyar da mutum zai bi ta hanyar application ya karkashe hanyoyin da data za ta ja kuɗi, da hanya ta biyu kuma wadda ina ga ta fi sauki kuma za ta fi dacewa shine ta hanyar misali mutum kawai ya shiga ya saita wayarsa akan datarsa kawai ka a dinga ja, ma'ana duk application ɗin da ba a cikinsa mutum yake ba kawai kai ya ja ma data. Ina ga wannan hanya ita ce mafi kyau kuma mafi sauki. So abinda za mu kawai za mu shiga gurin setting kamar haka. Muna shiga setting, kana da hanya guda biyu. Na farko, mutum zai iya danna gurin search ɗin nan, mutum ya sa ya rubuta data, ma'ana data saver, ma'ana data saver. Kun ganta na a mataki na farko, kun ganta a sama, kana danna data saver. So wannan gurin da kuka gani an sa data save, idan mutum yana so kawai zai kunna turn on ɗinsa, ma'ana kamar haka. Kun ga yanzu na kunna, ina kunnawa. To me amfanin data save? Kun ga me suka ce? Data save help cutting down data usage by preventing apps from using data in the background. Abin da ake nufi da data save shine a cikin kowane waya an kirkiri wannan data save din domin ya hana kowane application da yake cikin wayarka ya dinga jama data, musamman a background. Ma'ana background, abin da ake nufi kawai kana kunna data, ko da ka shiga cikin application ko baka shiga ba, kawai zai ta ɗiban ma data ka, zai ta ɗiban ma data ba ƙaƙƙautawa. So idan ka bi wannan hanyar zaka kashe wannan matsalar baki ɗaya. So shine hanya mafi kyau da ya dace, mataki da ya dace ka ɗauka. Kaga idan kana Facebook ko kana wani application ko kana cikin YouTube, to iya YouTube application ne zai ja ma data, maimakon da duka application da yake wayarka ne zai ja ma data. So ina ga wannan shine abu mafi kyau da ya dace kowa ya sani kuma ya amfani da shi. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ka kumanta da yi min comment ku faɗa min. Idan kuma da kuskure ko wani abu, ku sanar da ni. Na gode. Kuma ina godiya da subscribe da kuke da channel ɗina, da liking ɗin bidiyo na, sannan da sharing ɗin da kuke. So na gode, na ku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na. So wannan gurin da kuka gani an sa data save, idan mutum yana so kawai zai kunna turn on ɗinsa, ma'ana kamar haka. Kun ga yanzu na kunna, ina kunnawa. To me amfanin data save? Kun ga me suka ce? Data save help cutting down data usage by preventing apps from using data in the background. Abin da ake nufi da data save shine a cikin kowane waya an kirkiri wannan data save din domin ya hana kowane application da yake cikin wayarka ya dinga jama data, musamman a background. Ma'ana background, abin da ake nufi kawai kana kunna data, ko da ka shiga cikin application ko baka shiga ba, kawai zai ta ɗiban ma data ka, zai ta ɗiban ma data ba ƙaƙƙautawa. So idan ka bi wannan hanyar zaka kashe wannan matsalar baki ɗaya. So shine hanya mafi kyau da ya dace, mataki da ya dace ka ɗauka. Kaga idan kana Facebook ko kana wani application ko kana cikin YouTube, to iya YouTube application ne zai ja ma data, maimakon da duka application da yake wayarka ne zai ja ma data. So ina ga wannan shine abu mafi kyau da ya dace kowa ya sani kuma ya amfani da shi. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ka kumanta da yi min comment ku faɗa min. Idan kuma da kuskure ko wani abu, ku sanar da ni. Na gode. Kuma ina godiya da subscribe da kuke da channel ɗina.
Da liking ɗin bidiyo na, sannan da sharing ɗin da kuke. So na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.